Ruwan sama ne dai kamar da bakin ƙwarya sama da milimita 160 da aka tabka cikin birnin Maraɗi da kewayen birnin cikin ɗan lokaci kaɗan suka haddasa ambaliyar ruwa da ta yi sanadiyar asarar rayuka da kuma ta dikiyoyi masu yawa, tare da jefa al'ummar birnin Maraɗi da kewaye cikin wani hali na laha'ula'i. Gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Yusufu Mamman, da ya kai ziyara wuraren da lamarin ya shafa, ya ba da alƙalumman da kawo yanzu suka tabbatar da abkuwarsu.
An yi ruwa irin wanda jama'a suka ce a shekara 50 baya ba a yi su ba. Kuma ruwan Allah da ikon shi sun kawo sanadin mutuwar mutum 15, wajen mutum guda 20 sun jikata, kuma gidaje da yawa sun zube, musamman a cikin anguwa kamar Bagalam ko Sura Aladai, inda gidaje da dama suka zube.
A hili take da ruwan saman da aka tabka an daɗe ba a samu irinsu ba a cikin birnin, kuma sun haddasa ɓanna mai yawa, kamar yadda za ku ji daga bakin mazamna unguwannin da lamarin ya shafa.
A'a, wa'anga ruwa na yau gaskiya mu dai ba mu taɓa ganin irin su ba. Ba mu taɓa gani ba tun daga na hago ya tara. Ya yi ɓanna ƙwarai. Ya kashe gidaje, gidan ya yi 100 wanda ya kashe.
Ga munan cikin gidajenmu duk ga yanan gidajenmu duk sun rushe. Mu wallahi ba ma cewa muka yi ba ma ruwa ba ne, tashin duniya ne. Gida ya hidari. Masu ma sabon shigihun sun zube, lakwal jiya muka kwana nan, firimar muka kwana.
Gaskiya ya shahe mu kai tsaye ne abin ya zo jiya, ruwan jiya ne wanda ba a yi tsammana a ce rami ma ya ba hanyar unguwarmu ba. Babu wa'ansu kayan ma duk tsamo su ne ake, wani ma sai dai in an zo ya samu dan tabbatar da ya da cikin lakwal.
Galibi dai babu wata unguwa da ta tsira daga wannan ambaliya, sai dai wasu unguwannin lamarin ya shafuwarsu. Tuni dai a cewar gwamna, hukumomi na cikin ɗaukar matakai na gaugawa domin tunkarar lamarin.
Shugaban ƙasa ɗauki alƙawari da cewa duk wannan ruwa na bana a cikin ƙasar Nijar, gwamnatin Nijar ta ɗauki matakai na cewa za ta kawo maƙudan kuɗi na ma'aikata saboda a ciwo kan wannan matsalar. A nan a gida an keɓe miliyar 14 saboda a kawo ma jama'a tallafi.
Galibi dai karamci ko rashin ingantattun magudanan ruwa ne ke haddasa ambaliyar ruwa cikin gidajen mutane. Su kuma daga nasu ɓangare ana samun mutane masu yawa da ke gina gidaje kan hanyoyin ruwa duk da umarni da kuma shawarwarin da hukumomi suke ba su don su ƙaurace ma haka.